Karatu inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana cewa lallai babu inda za a yi fasiki da fajiri, ɗan wuta da ɗan aljanna su zama daidai a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah yake cewa lallai wannan lissafi ba zai yi ba. Allah yake cewa la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul janna humul faizun. Allah ya ce lalle su ‘yan aljanna su ne waɗanda suka yi nasara a ranar tashin ƙiyama. Duk wanda ke ga ta yi asara ita ce wadda tafi wutar jahannama, domin lalle shiga wutar jahannama asara ce duniya da lahira. Sai da haka ku daina sa a ranku cewa wai mumini da fasiki ɗaya suke, wacce ta bi Allah da wacce bi Allah ba ɗaya suke, wadda kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Lalle wanda ya bi Allah daban yake, misalin su kamar makaho da mai gani ne, kamar da Allah ke cewa wa ma yastawi al-a'ma wal basir wallazina amanu wa amilus salihati walal musii qalilan ma tatadhakkarun. Allah ke cewa fa baka iya hada makaho da mai gani, aka baka iya hada da mai aikin alkhairi da mai aikin fasha, ba su tawa haɗuwa ki ce ɗaya suke ba. Allah ya cewa am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Allah ya ce ba zai yi ba, suna so a hada su ne a ce ɗaya suke, wannan bai taɓa yiwuwa a wajen Allah ba. Sai haka ya kamata ɗan adam mu gane lalle cewa wanda ya bauta wa Allah ya ji tsoron Allah shine mai rabo a ranar tashin kiyama. Wanda ya kafirce wa Allah ya ƙi biyayya ga Allah, to lalle wannan ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. Za mu tashi a aya na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Allah yake cewa lalle da mun sauko da wannan alqur'ani akan tsauni ko akan dutse. In aka ce aljabal shine tsauni, babban dutse kamar Zuma Rock. Allah yake cewa da mun sauko Qur'ani akan sa, mun Allah ya ce sai da abu mamaki la ra'aitahu khashi'an, zaka ga wannan dutse ya kankanta, ya samu khushu'i, mutasaddian, zuciyar shi na rawa, yana cikin firgici min khashiyatillahi, sai tsabagen tsoron Allah subhanahu wataala. Ku duba a nan za mu ga asalin girman alkur'ani. Kusan irin asaran da muke rayuwa yau, ba wacce ta san girman alkur'ani, ba abin da ya shafe ta. Amma fa Allah yake ce mana da Qur'ani nan ba dan adam aka saukar ma ba, da duwatsu manya-manya tsauni aka saukarwa da wannan Qur'ani, Allah ce fata-fata za su tsabagen tsoro na Allah subhanahu wataala. Saboda tsabagen nauyin alkur'ani, ana saukar da shi akan dutse zai fashe, zai rugu-rugu. Amma an saukar da shi akan zuciyar dan adam, dan adam bai komai ba, dan adam bai ji komai ba. Malaka ce yu'azzimu Allahu alqur'ana, Allah yana girmama alqur'ani, wa yubayyinu uluwa qadarihi, Allah yana faɗan muhimmanci da falala na wannan Qur'ani, wa yuqarriru annahu yanbaghi an takhsha lahu alqulub. Allah yana nuna cewa lalle Qur'ani in dai zuciya mai hankali ne, ya kamata zuciya ke dinga karkada lokacin da ke ji alqur'ani. In dai zuciyanki na mutum ne mai hankali, to ya kamata kina jin alqur'ani a ji zuciyanki ya karkada. Wa tatasadda 'inda sama'ihi.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am, Allah ke kawo sifa mu'minai yake cewa su ne waɗanda idan Qur'ani suka ji sai zuciyarsu ta karaya, sai ya samu hantansa yana kaɗawa, sai tsabagen tsoron Allah subhanahu wataala. Haka shi mumini yake.
Ko yana cikin baya natsuwa ne, ana karanta Qur'ani sai kiga ya natsu waje ɗaya. Amma mu ba haka muke ba. Ana karatun Qur'ani kina wasa, ana karatun Qur'ani kina aikin kanki, kina aikin gabanki. Wannan baki san darajar Alkur'ani ba. Allah ke cewa, malai ke cewa shi Alkur'ani zuciya in ta ji shi zaki ji hantan ki yana rawa ne, jikin ki yana rawa, sai da kin ji mai maganan Allah subhanahu wataala. Lima fihi min alwa'd alhaq wal wa'id alaqid. Saboda Alkur'ani ya kunshe mai alƙawari na 'yan aljanna da kuma bala'i da masifa na 'yan wuta. Yawancin ke ga mutane suna kuka ana karatun Qur'ani, ya tuna bala'i da masifa da Allah ya tanadar ma wanda bai bi Allah ba. To sai zuciyar shi ta kada, hankalin shi ya tashi, ba zai ma san lokacin da hawaye zai fito masa ba. Haka muke yau. Yau da zaki je wajen sallah ki ji limamin ku yana kuka, ana wuce ki ce dan iya yi ne. Eh. Cewa ta yi me? Iya yi suke yi. Ko ki tafi sallah da ƙawarki da Ramadan ɗin nan ana wajen tahajjud ta yi kuka sai ki ce kai wannan iya yin ta yayi yawa. Sai haka lallai ita zuciyar ɗan adam mumini idan ji alkur'ani hankalin shi tashi yake, zuciyar shi kadawa take yi. Fa idza kana aljabalu fi ghalzatihi wa qasawatihi law fahima hadha alquran wa tadabbara ma fihi la khasha'a wa tasadda'a min khawfi Allah. Malai yake cewa ku duba wannan Qur'ani, da a ce Qur'ani dutse babba, kun san dutse dai ba shi da laushi ko? Dutse da muka sani wannan tsaunin ba su da laushi. Yanzu ma rafanin dutse ne yana fashewa ne? Ke ko zuciyanki fa ana sa shi a ƙasan mota ko ya farfashe, amma shi dutse bai fashewa. Amma malai ce da dutse zai fahimci Qur'ani ya san saƙon da ya zo shi dabburin Alkur'ani, ya ce da sai dutsen nan ya rugu-rugu ya fashe. Sai tsabagen bala'i da masifa. Shi yasa kullum muna gaya wa jama'a, Qur'anin nan baya miki amfani sai kin fahimce shi, sai yana tadabburi akan ayoyinsa. Ba kiya jin larabci, ya za a yi hakima Qur'ani kuka? Ya za a har zuciyarki ta motsu don an karanta Qur'ani? Kin san me aka karanta ne? Shi sa Qur'ani bai amfani sai kin fahimce shi, sai kin ga tadabburin ayoyinsa. Ba inda zaki tuntuni a Qur'ani ba kiya jin me Alqur'ani yake cewa. Zai yi mutum ne ya zo na miki yaren China, to ki san me ya faɗa ne? Ba ta ki da dabburin abin da ya faɗa har yanzu zuciyanki ya karya. Dole dole sai mun fahimci Alkur'ani, dole sai mun da dabburi akan Alkur'ani. Wannan dalilin saukar da Alkur'ani zuwa gare mu kenan. Ba ba an saukar da Alkur'ani ki zo ki karanta ki tajwidi ki musabaka ba shi ba ne. An saukar da Alkur'ani ne saboda ki fahimce shi, saboda mai ki da dabburi akan ayoyinsa. Ya zama limami yana karatu yana karanta, kina jin me yake faɗa, kina tuntuni akan rahaman Allah, akan azaban da Allah ya tanadar, to sai hankalinki ya tashi, sai Alkur'ani ya gyara zuciyanki. Amma ana karatu Qur'ani kamar ana miki fito a kunni, to shi zai miki amfani? Kamar ana miki fito a kunni. Saboda haka malai yake cewa da a ce dutse, duwatsu, tsauni za su fahimci Alkur'ani na kuma su tadabburi, wallahi da sai sun rugurugu, sai tsabagen tsoron abin da Alkur'ani ya kunsa. Yasa in dai ka san Alkur'ani ka fahimce shi, wala ana karantawa dole hankalinka ya tashi. Shi yasa Qur'ani in zaki karanta shi sai kin natsu, ba kamar yadda muke ba yau. Wai mutum ne zai sa Qur'ani a ringington, mutum ne yana wanki yana jin karatun Qur'ani sai da ya gama wankin. Wallahi ba Qur'ani kake ji ba. A wallahi idan Qur'ani kake ji ka fahimce shi, wallahi baka isa kana cin Qur'ani kai wani abu ba. Sai hankalinka ya tashi. Malik ya cewa fa kaifa yaliqu bikum ayyuhan nas alla talina qulubukum wa takhsha wa tatasadda'a min khashyatillah. Yace to ku dan adam ya aka yi yau zuciyanku ba ta laushi lokacin da ta ji karatun Qur'ani, hantanki baya kadawa, hankalinki baya tashi in kika ji karatun Qur'ani? Me ya faru da zuciyar naki? Zuciya ne a jikinki kuwa? Ga dutse can Allah ya ce in ta ji za ta farfashe, ke kuma ga zuciyarki kullum ana faɗa miki Qur'ani akan zuciyarki ba abin da kike ji. Ba ki a cikin muminai, ba ki a cikin muminai gabaki ɗaya. Kar wasu malamai za su yaudare ki, ki tsaya ki koyi Qur'ani, ki dinga fahimtar saƙon Allah subhanahu wata'ala.
Ki dinga tuntuni akan Alkur'ani. Wannan shine kin ci gaba, shine kin rayuwa mai kyau. Amma ki zo ki tsaya ki asarar rayuwarki gabaki ɗaya, shekaran ki nawa a duniya, amma har yau an karanta Qur'ani baki san me ake faɗa ba. Har yau an karanta Qur'ani an zo wajen azaba da masifa baki ma san me aka ce ba. Ban tara ma zuciyarki ta kada, ban tara hankalinki ya tashi, ban tara ki tuna Allah. Malai cewa qad fahimtum anillahi amri wa tadabbartum kitabahu. Kai fa dan adam, ka san wannan Qur'an daga wajen Allah ne, wata lama kuma kana ji, wata kuma kana dabburi, amma kuma zuciyanka ba ta karewa, zuciyanka ba ta karewa. Shi yasa Qur'an ne da mataki da yawa, zai iya kawo mataki bakwai ko fiye da haka. Mataki ɗaya na farko a Qur'ani shine ki iya karanta Qur'ani. Na biyu tajwidi, na uku ma'anansa, na huɗu tadabburi da shi, na biyar tsoronsa, na shida aiki da shi, na bakwai kiyaye Qur'ani. Dole sai kima Qur'ani wannan abu guda bakwai kafin Qur'ani zai cece ki a lahira, kafin Qur'ani zai miki amfani a lahira. Shi yasa yau kin zama ustazi ya kin yi karatun Qur'ani yanzu kike fara, kake da su cuce ki a miki walima a cika jin gidanku kawai a wuce, sun cuce ki ne. Iya karatun Qur'ani shine mataki na me na farko, ba wai mataki na ƙarshe ba ne. Iya karatun Qur'ani da tajwidi shine mataki nawa na farko. Mataki na biyu haddan Qur'ani. Kake da su miki haddan Qur'ani sun zuga ki, an taro wasu manyan wata sun cinye abincin gidanku sun wuce, sun cuce ki ne. Na gaba ki ki koyi ilimin Alqur'ani, ki koyi larabci, ki sa Alqur'ani me ya kunsa, ki iya tadabburi akan sa. Wallahi idan baki haka ba, Qur'ani da kika yi aikin banza ne akan ki. Haddan Qur'ani kadai bai iya sa ki tsira a ran tashin kiyama. Haddan Qur'ani kadai bai sa a kira ki ma'abociya Qur'ani. Wallahi ba zai yi ba. Da muke zuwa muke karatun boko muke kashe rayuwarmu, mu gwada karatun addini haka mana. Kwata-kwata ba zai ɗauka shekara nawa, kwata-kwata ba za ki wuce shekara 10 ba shikenan kin gama kin iya. Amma ba za mu yi ba. Amma karatun boko tun kina shekara 5 iyayenki sun kai ki makaranta, ba ki gama sai kika shekara wajen 22 ana ta yi wa duniya hidima. Qur'ani da ki tsaya kawai ki koyi shi a shekara nawa? Wallahi shi sa duk wacce bata tsaya ta koyi Qur'ani ba, wallahi tallahi a kabari za ta yi bayani. Wallahi sai ta yi bayani. Dan wallahi yana cikin tambayoyin da za ta tambaye ki a kabari. In kin ba da amsa to kin wuce. Wallahi idan baki ba da amsa ba, wallahi baki wuce ba. Dole Qur'ani nan amana ne, sai an tambaye ki akan shi. Yasa duk duniya ba abin da ya kai Alqur'ani girma, saboda maganan Allah subhanahu wataala ne, kuma ba abin da ya kai Allah girma. To kin ga ashe ba ran da ake dinga sauraron maganan Allah kina wasa ko? Ba ran da za ku kunna karatu ana ji ko tana karatu ki cigaba da hira, in dai kina tsoron Allah kuma kin san Allah. Dan babanki ai ba zai iya yana magana kina wasa ba ko? Yanzu babanki ya shigo daki zai aike ki, yana magana wani ki je kaza, kina wasan kina jin waƙar ki, zai yi? Sai maganan Allah ake yi, ana karatun Qur'ani shi ke wasan ki, saboda ki san Allah ki san girman sa ba. Saka wannan shine hakkin Qur'ani a gare mu, kuma kowa dole sai ya cika, ba suna ba ne, wajibi ne. Domin ita karatun Qur'ani, fahimtar Qur'ani wajibi ne, ba sunna ba ne. Fardul aini ne, ba fardul kifaya ba. Ku daina bari wayancan malaman suna rudan ku. Wajibi ne, duk wanda ya mutu bai kiyaye Qur'ani ba, na rantsa da Allah wuta zai shiga. Ku ga mu kowa, don wallahi baki isa ki ba da amsa a kabari ba. Kuma mutane su tashi karatu, su tashi karatu. In za ku tsaya ana yaudarar ku, ana biye muku, a ce ai to ai bakin iya na sallah ba, wa ya ga miki shi ake buƙata? Ana buƙata ki fahimci Qur'ani, ana buƙata ki da dabburi akan Qur'ani ne. Abu da ake buƙata a wajen ki kenan. Ana buƙata ki aiki da Qur'ani ne. Haka kai ma ake buƙata a wajenka. Ba ana bukatan ka samu na sallah ba ne kadai, ba ana buƙata ka je kai juzu amma ba ne kadai. Wannan ƙarya ne, yaudaran kanka kai. Wallahi a kabari dole dole sai mun ba da hakkin Alkur'ani. Shi yasa muke ga muku larabcin nan wajibi ne, saboda shi ake fahimtar me ake fahimtar Qur'ani ko? Kuma shi fahimtar Qur'ani menene? Wajibi ne. To shi yasa larabci ya zama me wajibi, ko ki sha wahala a kabari, ko ki sha wahala a kabari, ko ki fahimci Qur'ani ko ki sha wahala a kabari, ko.
Ko ki dabbar Qur'ani ko ki sha wahala a kabari. Shi yasa a daina yaudaran ku.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah subhanahu wataala yake cewa wannan Qur'ani an saukar da gare ka ne ya Muhammad saboda mutane su karance shi su tadabburi a cikinsa. Ba a ce an saukar da Qur'ani dan a zo me a ta karantawa ba. An saukar da Qur'ani saboda me mutane su tadabburi a cikin Alƙur'ani. Shi yasa wallahi rayuwar mutane da yawa yana cikin hatsari. Da yawa. Ba inda za ki yin Qur'ani ne ki je lahira wakin mutane Allah miki rahama kuma shikenan an wuce. A'a, wallahi tambaya guda hudun ne sai kin tambaya duka kafin ki wuce aljanna. Waye ubangijinki? Waye addininki? Waye annabinki? Menene aikinki? Wallahi sai kin ba da amsan hudun. Ba ki zuwa ki ba da amsan guda uku ki bar ɗayan, wallahi sai kin ba da amsan su gaba ki ɗaya. Manzo Allah ya ce mumini sai ya ce yayi karatun Qur'ani kuma me yayi aiki da shi. Kuma ƙarya kike baki aiki da Qur'ani a nan Najeriya baki je kabari ki ci ki ba da amsa. A'a, ba a yaudara. Aikin da kika yi a nan duniya shi zaki samu daman ba da amsa a nan kabari. Yasa ba wani sassauci, ba wani da ana muku yaudara. A'a, wajibi ne. Ko ki ne ko ki ci duka a kabari kawai. Ba wata rahama, ƙarya suke miki. Ba dan haka Allah ya sauko da Qur'ani ba. Allah ya sauko da Qur'ani dan a me? A ji tsoron Allah da Qur'ani, a san girman Alƙur'ani, a yi amfani da Alƙur'ani, a tadabburin Alƙur'ani. Da zama kina sallah idan limami ya ɗauko ayan azaba ki ji hankalinki ya tashi. Amma wata har a gama karatu ma wata san me ake faɗa ba a sallah. Wannan ba tashi hankali da bala'i ba ne. To shi yasa kun ga girman Alƙur'ani sai Allah ya buga mana shi da me duwatsu. Allah ya ce to da duwatsun nan aka sauka musu da Qur'anin nan da tuntuni sun faffashe. To ya aka yi zuciyanki da yake da jini, zuciyanki da yake da ruwa, ana karanta Qur'ani akan zuciyanki ba abin da yake ji. Ya aka yi wannan rayuwar? Walihada qala ta'ala, shi yasa Allah da ya faɗa wannan sai ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce wannan misali ba a banza ko muka yi ba. Allah ya ce mun buga muku wannan misalin ne sai da me? Saboda ku yi tunani a cikin misalin da Allah ya yi. Duk misalin da Allah ya Qur'ani ba yayi ba ne kawai dan me? Dan ya buga misali. Allah ya yi misali ne dan ku yi me? Dan ku yi tunani. Yanzu wani misali Allah ya mana a baya shine yake cewa da an da Qur'anin an sauka ma da duwatsu ne da sun rugurugu. To ke ya aka yi zuciyanki aka sauka da Qur'ani bai rugurugu ba? To abin da Allah ke cewa ki tunani akai kenan, me ya faru? Ki ba kanki ansa. Ya aka yi an saukar da Qur'ani akan duwatsu sun farfashe? Ya aka yi an saukar da Qur'ani akan zuciyanki ba abin da ya faru? Me ya faru to? Allah abin da ya ce ki kenan. Allah ya ce tafakkaru, ki tunani, me ya faru? Babu imani ne a zuciya. Ba ki da imani kwata-kwata. Baki san girman Allah, baki san girman Alkur'ani ba, baki da imani kwata-kwata. Shi yasa Qur'ani yana sauka a zuciyanki amma baki me, baki hantanki bai kardawa, baki tsoron Allah. Qur'anin fa ba mu da abin da ya kai shi fa. Shine fa maganan Allah a doron ƙasa. Da zama Allah zai tsawa ba za ki ji tsawon Allah ba. Ba za ki ji komai ba. Za ku je ne da suna yaudaran ku. Allah ya ce tilka amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaru. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Ibnu Abbas yake cewa law anzalna hadha al-Qur'an ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Yaqulu Allah law anni anzaltu hadha al-Qur'an ala jabalin hammalathu iyyahu latasadda'a wa khasha'a min thaqlihi. Ibn Abbas yake cewa ai da Allah ya sako da wannan Qur'anin akan dutse.